Ta,
Wancan hada-hada.
ikon Allah. Ta, yanda bani da ko sisin nan, yau ko ɗan ruwan sanyi ma ba zan samu in siya ba, dan ban da kuɗi. Bari in tara matan gidan nan waɗanda suka zo baƙi-baƙin nan, alƙur'an sai sun ban kuɗi. Salamu alaikum gidan nan, ina matan gidan? Eh, dan wuce can, dan wuce. Eh, ina sauran ne? Eh, duk mai matsala ta zo ta faɗa ko.
Matsala ake muna da ita kala kala ma kuwa wai.
Alhamdulillah. Sauran fa. Fito duk mai matsala ta fito mata, ko mata, ko mata. Ke ma ko mata. To.
Salamu alaikum.
Amma alaikum. Ke ba shiga ɗaki yau, ko mata. Ko matan ki zauna.
Sai me ya faru?
Matsala, ba ki da matsala, da ganin ki da matsala. Eh to.
Ki motsa.
Yawwa. To, ‘ya'yana, abokaina, ƙawayena, iyayena, ƙannena, yayyena. Ta, daman abin da ya sa na kira ku na ce ku zo. Idan da wata mai larura ko matsala, to ya kamata ta faɗa. Ni dai kun san ni likita ce. Kuma kwanan nan zan ɗan yi tafiya nan zuwa gobe zan tafiya kwana 2. Kada ku zo kuna cewa ai ban muku magani ba kuma na yi tafiya, amma fa zan dawo. Yaya, akwai mai matsala a cikin ku?
Matsala kam akwai ta.
Akwai? Ke ne ko wace ce?
Ni yanzu da farko abin da yake damuna.
Yawwa taso.
Yawwa, wayo Allah na. Kin ganni nan?
Eh.
Ni abin da yake damuna. Jikina ne ya mun nauyi sosai, ina son na ga na rage ƙiba na dawo sawai sawai nan.
Ai, eh. Eh, eh.
Kin san maza yanzu sun fi son mace ƴar mulmula doguwa.
Eh. Haka ne.
To kin gani?
Kuɗinki ba yawa.
Ba yawa?
Ba yawa. ₦1,000 ce kawai.
Kacal?
Kacal za ki bani in je in har haɗo miki magani.
Ikon Allah.
Kuma ki koma kamar tsire, kamar an sa ki a tukuba kina tafiya sili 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 yadda kike so. Eh.
Gaskiya ne, abun ma ba tsada, zan baki anjima insha Allah.
To dan Allah ba, ni ba na son ai alƙawari ba a cika ba. Kina zuwa anjima ba ya ne miki magana ba, kawai ki ɗauko ki ba.
Zan cika. A insha Allah baki da matsala da ni.
Ba komai koma.
Ba damuwa.
Akwai wata ko duk lafiya kuke? Ke ba.
Wallahi ina da matsala, bari in kai in faɗa miki.
Allah raba mu da matsala.
Ni magani nika so wallahi.
Allah ya sakwato.
Ni totolin da ɗan kodin in nan nika so. Tun da ni shigo cikin gidan ga wallahi ban yi kwana ba. Kuma ina so in yi kwana in ɗan huta.
Baki bacci ba.
Wallahi ban yi kwana ba.
Ai ke naki gaskiya kin taro mat. Gaba ɗaya magungunan da zan kawo miki akwai tsada. Saboda haka kuɗinki suna da yawa. Kin san nawa ne?
A'a.
5,000 ne. 5,000 zan kawo miki yau. Za ki sha ki baccin ki normal. Ki bacci ki bacci har sai an tashe ki kin ki tashi.
Ina so. Kai wallahi ina so gaskiya.
Allah sarki an saba.
Ina so wallahi, i wallahi.
Eh, an saba. Ba komai.
In ni hita in an jima ina taho miki da kuɗin.
To dan Allah kar ki bari kowa ya sani.
A ban bari ban bari.
Kawai ki kira ni ki bani.
To.
Eh. Eh. Allah sarki, sun haɗu da kodin. Eh.
Ni ta matsalar ai babba ce.
Babba kuma.
Babba ce.
To.
Wallahi babba ce. Ina da wani saurayi ne. To shi kuma saurayin irin small boy ɗin nan ne, kin gane?
Ɗan ƙaramin yaro.
Eh wallahi, to yana masifar sona, sai dai shi matsalarsa yana son ya kyautata min da kayan buguwa. Irin su codeine, CSP, Fiscope, da haka Sirafonal yake kawo mini.
Au, sabo dai.
To shine ni kuma ba sha nake yi ba. Sai dai in ba ƙawaye. Ni yanzu abin da nake so, so nake a haɗa mun maganin da idan na bashi zai yi sati ɗaya yana bacci.
Au, an gama. Tab! Naki amma abin da yawa. An gama.
Yau.
Kuɗinki kin san nawa ne?
A'a.
10,000. Saboda kemis kemis. Eh, na je kemis 12. Nan ɗebo, nan ma ɗebo, nan ma ɗebo, nan ma ɗebo. Zan har haɗa. Kina zuba mai a ruwa ko lemu. Ko wani abu dai yana sha cikin minti 3 zai baje. Sai yayi satin, sai yayi satin, sai yayi sati 4 yana ta bacci. Don wallahi ko kin tasai ba zai tashi ba.
Anti 10,000 ya yi yawa, ki ɗan rage min yanda za mu sasanta kanmu kawai.
Eh, za ki bani kawai ki gani.
Eh, to shi kenan. To sai mu waya.
Eh.
Za mu magana da ke.
Eh, sai ba damuwa, sai na ji ki.
Kina da magana ke ma akwai rayin lafiya haka?
Ina da magana mana.
To taho, taho.
Rike mu. Rike si mana a'a.
Taho!
Ki bani abu nan ba za ki riƙe si ba.
A'a,
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada a nan ne za ka ga injila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, hada, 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 hada. A gidan hada-hada a nan ne, a nan ne, a gidan hada-hada a nan ne, a nan ne. Zai ci karansa ba babbaka, ta ci karanta ba sassaƙa. Kowa ikonsa yake gwadawa ne a gidan hada-hada.
Masifa kuma.
me ya kawo ki? Me?
Wallahi tallahi wannan ne ya yi misi yawa.
Eh?
Wannan ya misi yawa.
Matso daga nan. Ban gane ba.
Ah. Baya gane maganar si na ce wannan ne ya misi yawa.
Yana tana nufin tana cewa wai nan ɗinta ya mata yawa ne, tana so ta ragu.
Ai, duwawu.
Eh mana.
Tsaya an gaya miki, ina baki magani. Gaba ɗaya kin ne mai kin rasa, tsaf zai shafe. Tsaf.
Wannan wannan zai tafi o.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Za mu dinga tafiya haka.
Insha Allah. Eh.
Haka.
To kuɗinki 3,500.
Eh?
35.
Yawwa.
Tana nufin 35.
3 pass.
Eh, 35.
Oh, 35.
Eh.
Okay, mun gane. Ah.
Eh, za ki ba da da daddare. Da daddare.
Ki bari wannan don Yorubawa namu yanzu.
Jeki.
Kar ki zage su o.
Ke ma ba ki da lafiya, taso. Taso! Tun da kika dawo daga nan.
Ki matso mana.
Ba nan da ganin ta ba lafiyayya ba ce.
Ni lafiya na lau.
Ƙarya kike, ba ki da lafiya, a bincike ki.
Ko dai ke ce baki da lafiya.
A duba ki dai, ke ce ba ki da lafiya, za ta zo ta cuce mu ta yaɗa mana ciwo. Sai an duba ki wallahi.
Auna ki zan yi. Kwana biyu muna gudu da ke. In zo gidan nan ban ganin ki. Kina ta ɓoye-ɓoye saboda za ki goga mana cuta. Kuma ni na san damun ba ki da lafiya. Ɗaya zan auna ki.
Tana so ta zo ta cuce mu ta yaɗa mana cuta, gwara a duba ki, daga ganin ki ba ki da lafiya.
In aka bincika watakila ke ce mai cuta.
Yawwa! Ku bari yanzu yanzu nan zan gama awo. Yanzu zan auna ta, za ku ji cutar da ta dame ta.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ta, ya Allah, za mu auna ki.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Za mu auna ki.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Matso. Kai! Shi ne kika wani bankaro min ƙirji? Auna ki fa nace zan yi.
To shine hadda mari?
To ki bar ni mana, ni na san ai yanda nake auna.
To auna ni kawai shi kenan.
Ba lafiyayya ce ke ba kawai. Ki wannan.
A zo a cuce mu.
Kai ka kai ka kai ka kai. Ta. Hai.
Ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya sosai.
Daga gani a
Sosai. Kina da 1,000?
Ba ni da shi.
Ai ko sai kin kawo 1,000.
To na ji ba damuwa, zuwa anjima zan baki.
Je ki aje, in kika kawo
In ba ka ba za ki bar ni ba in kika fara wannan masifa.
kina kawo 1,000 zan je in haɗo miki magani sai a ƙara gwaji.
dan ma kin samu tana duba ki.
Na ji. Dan Allah ki haƙuri.
To kuna ji ko?
Muna ji.
Ina zuwa, ku yi haƙuri. Kuna ji ko? Gaba ɗayan ku fa kada fa ku sake ku gaya wa 'yan gidan nan da mazan gidan nan, kun san duk munafukai ne. Kada su zo ku gaya musu, kuma in za ku ban kuɗi kar ku bani a gaban jama'a. Ko ciyaman ɗin nan.
Ciyaman gidan nan kan ku bari ya ji.
Ina da tambaya.
Me ya tambaye ki?
Abin ba gaskiya ne zaki ce ka a gaya wa ciyaman?
Gaskiya kenan. Gaskiya kenan. In aka gaya ciyaman ɗin me zai shi kansa, ni likitansa ce, ni ke duba shi.
To ai shi kenan.
Kun ji ko? Yawwa. A tsaya fa a kawo min kuɗi. A kawo kuɗi in je in haɗo magunguna ku yi fresh. Ku yi kyau ku gyagije. Mazan gidan nan su dinga cewa kun yi kyau. An jima dai da daddare. Dan Allah dan Annabi ku tattaro kuɗin nan ku kawo. Kun ji? ‘Ya'yan kirki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, na tashi daga bacci ne, shi ne nace bari in muku albishir da wannan shahararriyar tashar mu mai suna Sadiya Biyari TV. Masoyan mu, ku kasance da wannan shahararriyar tasha mai albarka, Sadiya Biyari TV. Akwai abubuwan da aka yi domin ku masoyan mu, don haka kar ku sake kuma kar ku bari a baku labari. Sadiya Biyari TV taku ce, tamu ce, ta kowa ce. Akwai fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, comedy, hira da jarumi da jaruma. Don haka masoya na, ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya zo ya cincirindo domin kallon wannan shahararriyar tasha mai albarka. Don haka me za ki ce wa masoyanki da wannan tasha mai suna Sadiya Biyari TV?
To ni dai masoya na, ku taimaka ku mun subscribe.
To ta ce ku taimake ta masoya, ba ta ɗauke wa kowa ba har maƙiyanta ma duka.
Yi maƙiyan ma ku dangwala.
Ai a dangwala a subscribing ɗin, ba ku ɗauke wa kowa ba.
Eh, a dangwala subscribe. Eh, a yi haƙuri don Allah.
Mun gode. Sadiya Biyari TV.
Ku taimaka ku mun subscribe. Ni dai ina son ku ko ba kwa so na.
Yauwa, Sadiya Biyari TV ta ku ce, ta kowa ce. Yauwa.
Eh, my fans, love you all.
Sauraron mu, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To jarumar fim ɗin Mai Bleaching, me za ki ce?
Ai ni ce mai yau na ga tsakaiya. Duba ka ga yadda aka fuska mun aka maida mun
Makeup ya mai mai.
aka maida mun da fuska ta kamar ta gurin ya.
Kin ga rayuwa, wannan makeup ya iya makeup.
Wallahi na ga rayuwa gaskiya ya iya ba laifi.
Ga mu a wajen aikin Mai Bleaching, me za ki ce da wannan fim da za a fara sa shi a gidan hada-hada TV da DZ Hausa TV mai suna Mai Bleaching?
Eh to abin da zan ce shine kada ku bari a baku labari.
Eh, akwai tone-tonen masu bleaching.
Akwai Wallahi duk wanda take bleaching ta shirya. In dai bata daina ba tana cikin haƙula. Ni dai ku duba ku ga an babbaka ni a ruwan zafi.
Ya gashi dai baki daina ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin, to mun gode masoya, yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. Mun gode sosai. Allah ƙara ɗaukaka.